Magana ta gaskiya, wanda zai ci abincin Kirsimeti ya ci, Allah bai haramta masa ba, ya ci. Ba laifi ka kalli wani Kirista ka ce masa "Happy Christmas". Wannan aya ita ta ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ku yi mu'amala, anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, da waɗanda ba su Kiristoci ko Yahuda wanda ba su yaƙe ku kai ko arnar da ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su kore ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarruhum, ku yi musu nagarta, ku kyautata musu, in ji Allah, wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah ne ya ce ka yi musu nagarta. Daga cikin nagarta, muna aikin ofis da shi, yau ya tafi hutun Kirsimeti, happy Christmas, ka yi bikin ka lafiya, shikenan.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi tallahi yan uwa, ƙarya Abul Jahalati yake yi. Abul Jahalati, ƙarya kake yi. Ka kawo aya ba a gurbinta ba. In wa zai muku bayani me ake nufi da wannan ayar da ya kawo. Yanzu abin da muke so da kai, Abul Fasadi, Abul Jahalati, ka kawo mana ayan da Allah Ta'ala ya ce idan waɗanda ba musulmai ba sun taru suna farin ciki da zagin Allah, mu taya su farin ciki, mu ƙarfafa musu gwiwa akan abin da suke yi na zagin Allah. Ka kawo wannan ayan, har duniya ya naɗe ba za ka iya kawo wannan ayar ba. ‘Yan uwa, hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi kudusi. Allah Ta'ala ce: "Kazzaba Ibnu Adam wa lam yakul lahu dhalik." Allah ce ɗan Adam ya ƙaryata ni, bai kamata a ce ɗan Adam ya yi min haka ba, ɗan Adam ya ƙaryata ni. Allah Ta'ala ya ce: "Shatamani Ibnu Adam wa lam yakul lahu dhalik." Allah ce ɗan Adam ya zage ni, bai kamata a ce ɗan Adam ya zage ni ba, bai kamata a ce ɗan Adam ya mini haka ba. Sai Allah Ta'ala ce: "Fashatmuhu iyyayi." Allah ce zagi nan da ɗan Adam yake yi shine ce ittakhadha Allah waladan, yace Allah yana da ɗa. Allah Ta'ala ce: "Wa ana Allah." Allah ce ni ne Allah al-ahadu samad, ni ne al-ahad makaɗaici, as-samad wanda bayi suke nufata da bukatunsu. Allah ce ban haifu ba, ba haife ni ba. To kun ga wannan hadisi ƙarara a cikin Sahih Bukhari, hadisi kudusi. Allah Ta'ala ya ce idan aka ce yana da ɗa, to an zage sa ne. To ranar Kirsimeti fa, kada mu manta, Kiristoci suna farin ciki ne da haifuwar ɗan Allah Isa ɗan Maryam a nasu riyawar. A nasu riyawan a ranar aka haifi ɗan Allah, ranar Allah Ta'ala ya samu ɗa, sunan ɗan Masihu Isa ɗan Maryam. A nasu riyawar suna zagin Allah. To Abul Fasad ya ce babu laifi, za mu iya ce musu happy Christmas, za mu ce musu sannunku, mu wato mu taya su farin ciki da wato wannan abun da suke na zagin Allah, zagin Allah, sun ƙaryata Allah. Allah Ta'ala faɗa cikin Alkur'ani, Allah ce: "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Allah ce ba haife sa ba, bai haifu ba, ba haife sa ba, bai da ɗa. Amma Kiristoci suka ce Allah ƙarya kake yi, kana da ɗa sunansa Isa ɗan Maryam. Suka ƙaryata Allah, suka zagi Allah. To ranan sai ya zagayo ranan da suke zagin Allah, suke riya cewa Allah ya haifu, yana da ɗa. Sai Abul Fasadi, Abul Jahalati ya ce a'a, za mu iya, ba laifi mu ce musu sannunku da wannan abin da kuke na zagin Allah, za mu iya taya su farin ciki da abin da suke na zagin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ƙwaƙwalwa kake da shi, Abul Jahalati? Saboda ba kishin Allah, ba kishin manzon Allah, kullum sabon bala'i kake kawo mana. Daga ka ce mu taya masu zagin Allah farin ciki da abin da suke na zagin Allah, sai kuma ka zo ka ce maganar wani ya fi na manzon Allah. Kullum sabon bala'i kake ka saboda kana da matsala a ƙwaƙwalwa. Saboda ai hauka kala kala ne, aljununu fununu, kai kuma irin naka haukan kenan na rena Allah da manzon Allah. Ubangiji Allah koro maka da sauƙi idan ka mai waraka ne. La hawla wala quwwata illa billah. Kai ƴan uwa, ku ji abin da Allah Ta'ala ya ce: "Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada." Allah ya ce idan aka ce Allah yana da ɗa, ko idan aka ce Allah yana da ɗa, sama saboda kishin Allah ji take kaman wato ta tsitstsage ta rubto akan mutane. Saboda kishin Allah kaɗai, Allah bai bata izini bane, amma ji take kaman ta rubto.
Ta faɗo akan mutane saboda kishin Allah. Kai, ƙasa idan aka ce Allah yana da ɗa, aya Suratu Maryam, Allah Ta'ala ce ƙasa idan aka ce Allah na da ɗa, ji take kaman wato ta tsatsage ta haɗiye mutane saboda kishin Allah. Wa takhirul jibalu haddan, wato ƙasa ji take kaman ta faɗo da ƙarfi haka akan mutane, manya-manyan duwatsu nan ji suke kaman su faɗo akan mutane su hallaka mutane saboda me? Kishin Allah. An da'u lirrahmani waladan, saboda an ce Allah yana da ɗa. To amma sai ka yarda kai sama ya fi ka kishin Allah, ƙasa ya fi ka kishin Allah, duwatsu su fi ka kishin Allah, kai kuma ranar da ake farin ciki da zagin Allah, ake farin ciki da ƙaryata Allah ɗin, wai sai ka zo kuma kana taya su farin ciki? Kai, abun yayi muni. To ƴan uwa, Abul Jahalati rashin kishin Allah ne kaɗai, da tunda ba addinin Allah ne a gabansa ba, ba wato manzon Allah ba ne a gabansa, yake faɗan irin wannan magana na jahilci, wannan magana na hauka. Don haka ƴan uwa, wannan ayan da ya kawo, abin da ake nufi, Allah Ta'ala ce: la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Ta'ala ya ce ban hana ku ba, Allah ce bai hana ku, wato a kafurai wanda ba musulmai ba, wanda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ana zaune lafiya da su, ba su tsokane ku ba, Allah ce bai hana ku wato an tabarruhum, ku kyautata musu ba, wa tuqsitu ilaihim, ku musu adalci ba, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana so masu adalci. Ma'ana wannan ayan, wato kafurai wanda ba musulmai ba, wanda ba su yaƙe ku ba, ana zaune lafiya da su, Allah ce ku kyautata musu. Ba laifi idan ya rashin lafiya ka je ka duba sa, babu laifi dan yana buƙatar bashi ka basa bashi, babu laifi ka basa hayan gidanka, babu laifi ka saya a wajensa ya saya a wajenka, babu laifi ku yi mu'amala mai kyau, ku dinga mutunta juna, ku gaya wa juna magana mai daɗi. Allah ce bai hana ku wato ku kyautata musu ba, ana zaune lafiya. Amma Allah bai ce idan sun zo suna zagin sa mu je mu taimaka musu ba. Allah bai ce idan sun zo suna idin su na ƙaryata Allah da zagin Allah mu je mu taimaka musu, mu taya su farin ciki ba. Allah bai faɗi haka ba. Amma mu kyautata musu, mu musu adalci. Hadisi ma zo cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna. Manzon Allah ce duk wanda ba musulmi ba, wanda ake zaune lafiya da shi, ake zaune lafiya da shi, bai tsokane ku ba, kawai sai wani ya je kashe sa cikin musulmai, to musulmin da ya kashe kafirin da ake zaune lafiya da shi, musulmin da ya kashe sa, wallahi ko kanshin aljanna ba zai ji ba, ko ƙanshin gidan aljanna ba zai ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, kuma ƙamshin gidan aljanna ana ji tun sauran tafiyan shekara 40. To wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda ake zaune lafiya da shi, manzo Allah ce kowannen gurin ba zai je ba, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Dan haka abin da wannan ayan ke nufi kenan. Amma Abul Jahalati kawai dai saboda rashin kishin Allah da addinin Allah da kishin manzon Allah ne ya faɗi wannan maganar, da kuma gaba da ƙiyayyen da yake wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah raba mu da irin wannan haukan da ya same sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.